Bahaushiya tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta gargaɗi tsaffin jami'an soji kan yunƙurin yin zanga-zanga wadda suka bayyana ta a matsayin haramtacciya. Jami'an ‘yan sanda a jihar Nasarawa sun kuɓutar da yara guda uku da aka yi nufin safararsu. Majalisar Dokokin Jihar Filato ta haramtawa makarantu tilastawa iyayen ɗalibai siyan littattafan karatu a kowace shekara. Yayin da gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewar jihar Taraba da wasu jihohi za su fuskanci ambaliyar ruwan sama a kwanakin nan. Muna tafe da rahoto kan yawan mutuwar aure a ƙasar Hausa. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Juma'a 12 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 5 ga watan Satumba shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta gargaɗi tsaffin jami'an soji kan yin haramtacciyar zanga-zanga a ƙasar. Daraktan yaɗa labarai na hedikwatar Marcus Kangye shi ne ya bayyana haka yau Juma'a. Wannan na zuwa ne bayan da tsaffin jami'an sojin suka yi zaman daɓaro jiya Alhamis a bakin hedikwatar ma'aikatar kuɗi ta Najeriya da ke Abuja. Hedikwatar tsaron ta umarci dukkanin tsofaffin sojojin da su bar bakin harabar wanda suka bayyana zanga-zangar da suke neman yi a matsayin haramtacciya. A cewar sanarwar, ba gwamnati ko hedikwatar tsaro tsaffin jami'an suke bi kuɗi ba, illa hukumar sashen kula da kuɗaɗen jami'an tsaro. Tsaffin jami'an dai na zanga-zanga ne domin biyan su haƙƙoƙinsu ƙarƙashin mafi ƙarancin albashi. Sai dai hedikwatar ta ce waɗanda suka ajiye aiki tsakanin watan Janairu zuwa Yuli na shekarar 2024 ba za su samu ƙarin kuɗi ba, yayin da waɗanda suka ajiye aiki daga watan Yuli zuwa yanzu za su samu haƙƙoƙinsu ƙarƙashin ƙarin mafi ƙarancin albashi. Sai dai tsaffin jami'an da suka ajiye aiki kafin ƙarin mafi ƙarancin albashin na son a biya su da mafi ƙarancin albashin. Hedikwatar ta gargaɗi wato tsaffin jami'an sojin da su mutunta tsarin da aka yi da kada su faɗa kan haramtacciyar zanga-zanga da suke shirin yi. Rundunar ‘yan sanda a jihar Nasarawa sun daƙile yunƙurin safarar yara guda uku a Mararaba da ke ƙaramar hukumar Karu ta jihar. Mai magana da yawun ‘yan sanda a jihar Muhammad Nansel ne ya bayyana haka a wata sanarwa da ya fitar yau Juma'a a Lafiya, babban birnin jihar. Sanarwar ta ce an kama wata mata mai suna Aisha Hashimu, wato Hashiru, mai shekaru 22 a duniya da yunƙurin safarar yara uku a kasuwar Orendi da ke Mararaba. Bayan sanar da jami'an tsaro ne kuma ‘yan sanda suka ɗauki wato matakin gaggawa domin ceto yaran da aka yi nufin safararsu. A cewar kakakin, dukkanin yaran da aka yi nufin safarar tasu mata ne. Kwamishinan ‘yan sandan a jihar Shatima Muhammad ya bayar da umarnin miƙa ƙorafin zuwa babban sashen binciken manyan laifuka domin ci gaba da gudanar da bincike a kai. Sannan rundunar ta yaba wa jami'an sa kai na Najeriya, wato na bijilanti, bisa ƙoƙarin da suka yi wajen kuɓutar da matar da kuma yaran. Mutuwar aure dai ta zama ruwan dare musamman a ƙasar Hausa, wanda hakan ke gurgunta tarbiyyar yara da kuma rasa makomar matan da suka rabu da mazajensu. Saɓanin yadda ake samun wato zaman aure a wasu ƙabilun. A dangane da haka, Ummu Salama Murtala Muhammad ta haɗa mana rahoto a kai.
Aure na nufin ƙulla alaƙa tsakanin mace da namiji don zama ƙarƙashin inuwa ɗaya a matsayin mata da miji ta hanyar biyan sadaki kamar yadda yake a addinin Musulunci. Amma sai dai kash, mutuwar ta aure a wannan zamanin na ƙara ta'azzara, musamman a ƙasar Hausa, ta yadda auren baya zuwa ko ina sai rabuwa ta biyo bayan wasu 'yan watanni ko shekaru, saɓanin ƙarancin da ake samu a wasu ƙabilun. Hakan ya sa muka tattauna da wasu ƙabilun bisa rashin yawaitar mutuwar auren a cikin ƙabilar idan aka yi duba da yadda matsalar ta dabaibaye ƙasar Hausa.
Idan namiji ya doke mace, dole za a ce za a iya sake su, amma ba sakin su direct a wajen mu. Idan namiji ya doke ki, sai kun zo kun abin da ya faru dalla dalla da kike amsa me, ko yana magana ke ma kina magana. In ya dake ki, ba za a ce ya je sake ki, kuma sake ma yana doke shekaru da shekaru, ba za a iya a rubuta faifan ba.
Ya zai sake ta ma kawai dan ke da wannan kina so wannan, wannan kuma ya ce yana so wannan, an gama an dora aure, ba wani sakewa. Duk wani matsala sai dole sai a jara. An dai an riga an dora aure shikenan, sai dai a kuri shi na cikin aure.
Wane ƙabila ne kai?
Inyamiri. Matanka ka riga ka yi aure da shi, bai kamata ya sa ido waje, bai kamata ya samu wani da dole yansa. Zai zauna da miji nashi. Ya fara tafiya waje, ya fara sa ido waje, kawai ka kore shi kuma wajen maman shi da baban shi, ba zai ka zauna da shi ba. Inda Hausa na Hausawa, kasa na Hausawa zai su iya mata zai iya da wanda sun gama, amma inda ka riga ka kore matanka, ba zai dawo ba.
Yayin da a ɗaya ɓangaren muka tattauna da wasu Hausawa kan dalilin da ke haifar da yawan mutuwar auren da ake samu a cikin al'ummar ta Hausawa.
To, farko dai za ku yi soyayya da mutum, kuna tare da shi. Zai nuna miki kamar eh ga abubuwa nan, sai kin shiga daga ciki a samu matsala akan haka. Ita kuma wasu matan ba haƙuri da su ba, maimakon su zauna, amma kuma za ki tarar da wani yana dukanta ko wani abu. To akwai dai abubuwa da yawa.
To dalilai dai suna da yawa, kamar yanzu saurayi zai zo gurinka, zai nuna maka ƙarya da ƙarairayi dai da yawa dai kamar haka. Kuma misali in aka zo aka yi auren, sai ka zo idan ka shiga ciki sai ka tarar da duk abin da ya faɗa maka daga waje a ciki ba haka ba ne ba.
In ka gina shi ta hanyar ƙarya, yana kashe aure. Idan kuma ka gina shi ta hanyar Allah da Annabi kuma da rashin haƙuri, shi ma yana kashe aure.
Kazalika mun kuma tattauna da wasu dattawa waɗanda suka ga jiya kuma suka ga yau, shin ko a zamanin su na iyaye da kakanni a fuskanci irin wannan matsalar ta mutuwar auren?
A da babu tsada uwa yanzu, kin gani babu tsada uwa yanzu, shinkafa 500, bara shinkafa ta je 1000. Ka auri mace ta haihu, kuɗin haya sun ƙare, baka ajiye baka bai wani ajiya ba. To.
Mai wani rabo ya ƙare za a fita. Idan kuma rabon zama bai ƙare ba, shi aure ana iya saba zuwa koma kuma a zauna. Amma ana neman zaman lafiya tsakanin miji da mace. Wani za ka samu saɓanin matan ne, wani za ka samu saɓanin namijin ne. A abubuwa da yawa, saboda halayya tamu ta maza tana da yawa, kuma taku ta mata tana da yawa. Yawa, yau daɗi, gobe kuma ba daɗi, yau fari gobe baƙi.
Eh to, a zamanin da a gaskiya akwai tarbiyya wacce in aka ɗora 'ya'ya a kanta za su bi ko za ta cuce su, balle ma ba za a gaya musu wacce za ta cuce su ba. A da in aka yi wa mutum laifi, mijinka ya yi ma laifi, zai ka kai kuka, za a ce ka yi haƙuri ka koma, kar ka damu, za a zo a same shi a yi ma bayani abin da yake yi ya daina. Na yanzu kuwa galibi mata in suka kai kukansu wajen iyayensu sai a ɗaure musu gindi. Shi yasa ko mun laifi ko mun kankantarsa za a tafi gida, inda tsautsayi daga haka a aure ya mutu.
Haka kuma mun tattauna da mataimakin kwamandan Hisba Dr. Mujahideen Aminuddin kan dalilin da ke haifar da yawan mutuwar auren da kuma hanyoyin magance su, inda a ƙarshe ya baiwa ma'auratan shawara kan yadda za su zauna cikin aminci da salama.
Abghadul halal inda Allah shine at-talaq. Allah ya halatta shi amma Allah baya son sa. Shi auren nan an so idan ka yi shi mutu raba. Babban fafasin aure shine ya aure a rayu a shiga aljanna tare. Auren nan bautar Ubangiji, auren nan sunan Ubangiji, auren nan haƙuri ne, auren nan ana yin sa na a samu tsayuwa tsayiba wanda zaka mutu su maka addu'a. Amma yanzu aka samu akasi, mutane suna shiga aure da ka, wanda auren nan skills ne. Yaro ya fara tashi bai kama kansa ba sai je ce zai aure. Yarinya ta tashi ta kalli aure a littafi ko ta kalle shi a cikin bidiyon fim, ta kalle shi a TV, sai ta ɗauka na Ne aure, auren ne da ya kamata a gaya maka a musulunci yanda yake, me ka'idojin aure, me yasa ake aure, ya ake yin aure, idan an yi aure me ake zato, me ake samu, me natijar yin aure, sannan idan an yi aure ya za a gudanar da auren. Duk wannan ba a sani ba. Abin da ake so a zauna lafiya, a samu zuriya ɗaya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi aure ku hayayyafa, zan yi mufakhirun bikum al-umma yawm al-qiyama, zan yi alfahari da ku ran tashi alƙiyama.
Mutuwar aure dai na haifar da matsaltsalu da dama da suka haɗa da taɓarɓarewar tarbiyya da kuma rashin sanin makomar yaran tun daga tushe. Ummu Salma Murtala Muhammad, Matashiya TV.
To an gaida Ummu Salama. Masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa, labaran daren kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta wannan gurbi ne wanda za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Majalisar Dokoki a jihar Filato ta haramta tilastawa iyayen ɗalibai siyan sabbin littattafai a kowace shekara. Wannan ya biyo bayan ƙuduri da ɗan majalisa mai wakiltar Shandam Joseph Bukar ya miƙa a zaman majalisar. Ƙudurin ya samu goyon bayan ɗan majalisa mai wakiltar Mangu ta Kudu. Da yake gabatar da ƙudurin, ɗan majalisar ya ce wajabtawa iyaye da ake yi musu na siya wa ɗalibai sabbin littattafan karatu kowace shekara bai dace ba sam. Majalisar ta yi dokar haramcin ne domin sauƙaƙa wa iyaye saboda halin matsi da ake ciki. Majalisar ta ce ɗalibai na iya amfani da tsaffin littattafai ba tare da an wajabta wa iyayen sake siyan sabbi kowace shekara ba. Haka kuma matakin zai taimaka wajen sauƙaƙa samun ilimi a jihar. Dokar ta kuma baiwa iyayen ɗalibai damar siyan littattafai a wajen makaranta, ba lallai sai a makarantun da 'ya'yansu suke karatu ba. Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta yi ƙoƙari domin kawo ƙarshen matsalar tsaro a ƙasar. A gefe guda kuma sarkin ya yaba wa Shugaba Bola Ahmed Tinubu kan matakan da ya ɗauka da ya sa kayan abinci ke karyewa a ƙasar. Sarkin ya bayyana haka ne yayin jawabinsa a wajen taron wayar da kai da aka shirya kan nasarorin Shugaba Bola Tinubu wanda ma'aikatar yaɗa labarai ta ƙasa suka shirya jiya Alhamis. Sai dai ya ce mutane da dama na rayuwa cikin tsoro da firgici sakamakon rashin tsaro da ake fuskanta a ƙasar. A dangane da haka ne ma sarkin ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta gaggauta kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci da aka yi wato da ake yi a ƙasar na kisan kai da garkuwa da mutane. A cewarsa suna buƙatar ganin jama'a na rayuwa a gidajensu ba tare da firgici ko tsoro ba, sannan su je duk inda suke so ba tare da wata fargaba ba. Sarkin Musulmin wanda Sarkin Yakin Gagi Umar Sani ya wakilce shi ya kuma yaba wa tsarin baiwa ɗalibai rance da lamunin karatu wanda ya taimaka wa ɗaliban manyan makarantu a ƙasar. A cewarsa sun duba tsarin a hankali kuma sun fahimci irin ci gaban da hakan ke kawowa wanda babbar nasara ce a ɓangaren ilimi. Jami'an sojin Najeriya sun samu nasarar hallaka mayaƙan Boko Haram 13 a wani yunƙuri da mayaƙan suka yi na kaiwa jami'an hari a Kareto inda abubuwan fashewa suka tarwatse da su. Lamarin ya faru a ranar Laraba 3 ga watan Satumba yayin da sojoji ke rakiyar motocin kayan agaji da nufin da aka nufi kaiwa a hanyar Gubio zuwa Damasak. Mai magana da yawun dakarun Operation Haɗin Kai, Laftanar Kanal Sani Uba, ya ce 'yan bindigan ɗauke da abubuwan fashewa sun buɗe wa dakarun wuta yayin da suke tafiya. Sai dai dakarun sun mayar da martani inda suka daƙile nufin mayaƙan wanda suka hallaka 13 daga cikinsu.
Bayan nan kuma sun ƙwato bindigu ƙirar AK-47 guda takwas da harsashi mai yawa da ababen fashewa da kuma jakunkunan raƙuma. A cewar kakakin jami'an sojin, wato jami'in soja guda ya samu rauni a yayin musayar wutar. Ya ce jami'an na aikin tabbatar da tsaro domin hana 'yan ta'addan sakat a yankin. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.